Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأنبياء عليهم السلام مكية وهي 111 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سورة الأنبياء عليهم السلام مكية وهي 111 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. A cikin surar da muka fito, a wannan surar dai ana kiranta suratul anbiya, surar annabawa. An lissafa annabawa 10 a cikin wannan sura, wajen 15, saboda haka ake kiranta suran annabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Makka aka saukar da ita, tana da aya 111 kamar suratul Yusuf kenan. Tana somawa da haka: iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. A cikin surar da muka fito ana gaya wa mutane wa yawma yunfaku fi suri wa nahshuru al-mujrimina yawma idhin zurqa. Ranan da za a busa kahon tashin kiyama ga yadda mutane za su tashi. To kar a tsammanci tashin kiyama wani abu ne fa na nesa. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Shanin tashin kiyama abu ne yana kusa, kaman ka ce ma ya fi kiftawar ido sauri. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa an riga fa an bai Israfilu kafan ya sa a bakinsa, umarni kawai yake jira ya busa. Saboda haka wannan sura take ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin. Mutane suna cikin rafkanwa, sun rafkana, kowa ya sa duniya a gaba, sun kau da kai gabarin gaskiya, sun kau da kai gabarin addini, sun kau da kai gabarin Allah, suna cikin rafkanwa. Gashi ko iqtaraba hisabuhum, lokacin lissafi yayi kusa, wato tashin kiyama yayi kusa, lokacin da za a hisabi yayi kusa. Amma duk da haka mutane suna cikin rafkanwa, sun fuskanci duniya. Wa hum fi ghaflatin, suna cikin rafkanwa, mu'riduna, sun kau da kai. Wannan surar ita ce suratul anbiya'i. Kamar da yadda aka sani, yadda muke koro karatun tun da farko, duk abin da ke cikin Qur'ani gabaki ɗaya an kunsa a cikin Fatiha. Sannan aka zo aka ba da kanun labaran Qur'ani gaba ɗaya cikin surar Baqara. To tashin farko shi ainihin alif ɗin nan mun ce ishara ne zuwa ga sunan Allah, wanda shine asalin duk abin da ya faru da abin da zai faru duka, shi ya farar da shi. Alif lam muka ce Jibrilu, saboda ƙarshen sunansa ne lanjaye, ni Muhammadu, farkon sunan Muhammadu ninjaye. Saboda haka sai aka soma da alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, aka shigar da addinin gaba ɗaya, maganan aqida da addini duk gaba ɗaya an shigar a cikin wannan sura, da littattafan da mala'ikun. Huwa allazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Shahida Allah annahu la ilaha illa huwal mala'ikatu, da imani da mala'iku, da imani littafi din, da imani da ranar lahira, fa man zuhziha anin nari udkhila jannata faqad faz, da imani da kaddara su yaƙin Uhudu da sauransu, duk gaba ki da an tara duk addinin dai a cikin wannan sura ta Ali Imrana, da manzannin da yadda suke duka. To sai aka ce to shin manzannin nan wurin wa ake aiko su ne? Aka ce wurin mutane. Su ko suwaye mutane? Aka zo ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida, aka yi bayanin dukkan abin da ake kiransa mutane, na kirki da na banza, da manya da ƙanana, da maza da mata, da masu aure da marasa aure, da yadda za a tafiyar da zaman su, su biyu a ɗaki, su a cikin gida, a gari, a duniya gaba ɗaya, duk aka faɗi inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl. Bayan an ce inna Allaha, to daga nan aka faɗi menene mutum ɗin gaba ki da me rayuwarsa, me makomarsa, duk aka faɗi cikin suratul Nisa'i. To daga nan an tace mutum ya zama mutumin kirki kenan, sai ya zama mai imani.
Sai aka kawo surar Ma'ida, aka yi maganar imani. Ya ayyuhal ladina amanu, abin ya fi ƙarfin ya ayyuhan nasu, yanzu tataccen mutum ake magana da shi mai karɓan shari'a. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi. To da aka gama wannan sai aka kawo wato suratul An'ami wanda za ta ba da duk abin da ake kiransa tafsirin tauhidi na jazbu da na sawu da na malaman zahiri da na muhaqqiqin, duk da an sa a cikin wannan sura ta suratul An'ami. To daga nan sai aka kawo suratul Araf, ta ba da dukkan tarihin dukkan halitta gabaki da farkon ta har ƙarshen ta, ta ba da tarihi. To idan mutum bai san tarihi ba, to ilimin sa ba zai cika ba. To a cikin tarihin nan babban tarihi shine annabawa. Aka soma da ya bani adama in ma yati annakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati faman ittaqa wa fala khawfun alaihim wala hum. To aka da ba da labarin su annabawan, tarihin faruwar su. Da aka yi aka gama, aka shigo cikin suratu ƙarshen surar da yake ana ba da tarihin annabawa, sai aka ce annabi shi kuma da yake waɗancan mutane kowanne laqad arsalna nuhum ila qaumihi wa ila adin akahum hudan wa ila samud akahum salihan. Da aka gama aka ce kai ko ya rasul, aka ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi alaikum jami'an. To shi kenan sai aka ba da wajen aya ga 130 ga 76 duk aka hada na tarihin manzo Allah shi kadai sallallahu alaihi wasallam, fiye da aya 200 kenan. Da aka gama sai aka ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kun ji fa tarihin annaba ko? To ga naku, kun ji naku na kanku. To da aka yi wannan sai aka kawo kuma aka yi ta yin bayanin yadda yake yi da Qurayshawa a cikin suratul Yunus. Ta aka ƙara da surorin annaba duk gabake da yadda ake jidali da yadda tarihin ana gaya masa shi bayan mu an gaya mana tare tun daga Yunus da annabi ake magana don ya ji labarin ɗan uwansa annabawa. To da aka gama sai aka ce wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa mau'izatun wa dhikra lil mu'minin. To sai aka kawo suratul Yusufa wanda take kunshe da tarihin da ba wanda ya san shi a duniya sai Yahudawa, su ma kaɗan suka sani don shine asalin su. To da aka gama sai aka ce manzo Allah ya gaya wa duniya, kowa ya biyo shi tun daga Fatiha da Bakara da Ali Imrana da Nisa da Ma'ida da Lan'am da Laraf da Anfal da Tauba. Da aka zo aka karanta Yunusa da Fussilat. To in dai mutum ya biyo shi yana jin wannan karatu har ya karanta suratul Yusuf, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Duk wanda ya biyo mu har muka iso nan, to lalle yana cikin basira akan addinin sa, ba abin da ba a sanar da shi ba kenan, an gama komai. To da yake an yi kisan annabawa ne sai aka bashi sura guda tasa, suratul Ra'd, kai tarihin sa shi sallallahu alaihi wasallam. Da aka gama kuma sai aka koma aka hada duk annabawan gaba ɗaya, aka gabatar da Ibrahimu, aka ce suratul Ibrahim, aka sa annabawan da tarihin su, suratul Hijr ne, suratu aka faɗi ni'imomi da yake su annabawa su ne babban ni'ima, su ne babban ni'ima ta ruhi. Aka faɗi ni'imomi, aka zo aka faɗi su annaba, aka yi tarihin su da mu'jizozin su da shari'o'in su duka, bayan an faɗi ni'imomi cikin suratul Nahl. Da aka faɗa aka gama sai aka komo cikin suratul Kahfi, aka yi maganan waliyai da karamomin su da abubuwan da Allah ya ba su na ilmomi. To aka ci gaba da karasa tarihin annabawa da tarihin su da halayen su don ai koyi da su, wanda in an gama za a ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yanzu an ba Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam suratul Taha, an hada da kissar Annabi Musa da gwagwarmaya saboda akwai izna a ciki. To saboda haka wannan ake kira surar annabawa. To in an gama ta, kamun a yi sunan annabi zaka ji an ce kanu yusari'una fil khairati wa yad'una ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Kun je tarihin manyan bayina, mutane ne masu gaggawa zuwa aikata duk aikin alheri wanda na ba da umurni. Wa yad'una na ragaban wa rahaban, in buƙata ta san musu ta neman wani abu wajen mu suke zuwa su nema, in tsoron wani abu ya taso wajen mu suke roko. Mutane ne masu tsoron mu, saboda haka duk mu'minai su ji tsoron Allah. A wannan lokaci ana maganar annabawa, ana maganar tauhidi, ana maganar sallah, ana maganar zakka, wa wasu libi salatu wa zakati ma dumtu hayya, ana maganar azumi, lirrahmani sawman fa nukalli yawma insiya. To an iso in an yi maganar annabawa a nan an faɗi halayensu, surar gaba za ta cika ta rukuni na biyar na musulunci shine haji, suratul hajji. Kuma za a cika ta a rukuni na imani na imani tashin kiyama. Tun an yi wannan an gama, duk wanda aka hada masa wannan ya zama mumini in ya bi waɗannan daidai, sai a bashi albishir a ce qad aflaha almu'minun alladhina fi salatihim khashi'un walladhina hum mu'ridun walladhina lizakati fa'ilun walladhina furujihim hafizun illa ala azwajihim aw malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Haka dai ana tafiya, ana ba da labari, ana ba da jumloli, ana fassarawa, haka Qur'ani yake tafiya da mu'jizarsa. A suratul Rabbi alaihi salam ke waya 111 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Iktaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi mu'ridun. Tashin duniya ya zo wa mutane, kamar yadda za a yi bayanin tashin duniya din a nan gaba. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim.
ما يأتيهم من ذكر من ربهم إلا استمعوه وهم يلعبون.
Ma yati min zikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Ko yaushe wani wa'azi ya zo musu daga a cikin Alqur'ani daga ubangijinsu, min rabbihim muhdathin, sabon zuwa. Shi Alqur'ani maganan Allah ne. Maganan Allah kuwa ba farko ba ƙarshe ba bayyanawa ba koyewa, abu ne wanda yake ya sifanta da zatinsa. Amma Alqur'ani yana nuna cewa Allah yana magana. To duk lokacin da aka kawo maganan Fir'auna da Musa da Haruna da Bani Isra'ila da Abu Jahali da Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to duk maganganun da aka su maganan waɗannan maganganun su kan sababbi ne. Maganan kan maganan Allah ne, amma waɗannan maganganun da suka shafi halitta su kan sababbi ne. Kuma in an kawo sabon zuwa sai ce sabuwar magana. Maganan Allah dai kadimiya ce, ba hadisa ba ce, amma in ta sauko yanzu ce sabuwar magana. Kuma in ta shafi halitta sai ce ta shafi halitta, sababbin halitta, kuma bata gushe ba, maganan Allah din ne. Ma yati min zikrin min rabbihim muhdathin, ko yaushe wani wa'azi ya zo musu sabo fil daga Allah, illa sama'uhu wa hum yal'abun. Maimakon in sun ji shi ya ƙara musu imani, ya sa musu tsoron Allah, sai su ji shi suna dariya, suna dariya, suna wasa. In sun ji muminai, in sun ji sai ya ƙara musu imani. Amma su waɗannan wanda ba muminai ba sai ce me ake faɗa ne, wani magana sabon ya zo, sai a mai da shi abin dariya. Illa sama'uhu, face sun saurari maganar da ta zo daga Allah din, wa hum yal'abuna, suna masu wargi, suna masu wasanni, sun mai da shi abin wasa maimakon su ji tsoro.
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتاتون السحر وأنتم تبصرون.
Ma yati min zikrin min rabbihim muhdathin illa sama'uhum yal'abun lahiyatan qulubuhum wa sarru najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum wa sarru najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum wa sarru najwa alladhina zalamu hal hadha ما يأتي من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوا يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتاتون السحر وأنتم تبصرون. Idan sun ji magana an kawo Alqur'ani sabon zuwa, wa idza unzila suratun nazara ba'dhum ila ba'din hal yara minkum min ahadin thumma sarafu sarafa Allahu qulubahum bi annahum qawmun la yafqahun. Idan an saukar da sabuwar magana sai suna kallon juna, me aka faɗa ne, me aka faɗa ne? Hal hadha illa basharun mislukum, wannan mutumin mutum ne dan uwanku yake ce muku wai Allah ya aiko shi. Hal hadha illa basharun mislukum, mutumin nan mutum ne dan uwanku, ya kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun, yadda kuke cin abinci yana cin abinci, yadda kuke shan ruwa yana shan ruwa, amma ce muku Allah ne ya aiko shi. Afatatuna sihra wa antum tubsirun, tace aiko yana ba da mamaki, aiko in dai mutum ne kaman mu lalle kam, amma ko ayyukan ba da mamaki. To sihiri sihiri me baya yi? Inna ma suke tafsaruna bal nahnu qawmun mashhurun. Rufa'i dai kewa mutane yake musu sihiri, kuma za ku bi sihirin ne? Haka suke faɗa. Nahnu a'lamu ma yasmuna bi iz yasmuna ilayka yasmuna je iz yaquluna in tattabi'una illa rajulan mashhura. Allah sai na fi kowa jin abin da suke faɗa cikin raɗansu, suna cewa ba abin da ake bi illa mutum mai sihiri, suna dangana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri. Afatatuna sihira, za ku bi mai sihiri, wa antum tubsiruna, kuna nan da hankalinku kuna gani sannan ku bi mai sihiri.
قل ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
Rabbi ya'lamu al-qawla fis sama'i wal ard wa huwa as-sami'ul alim. Da ya musu ya Rasulullah, kai fa manzon Allah ne. Manzon Allah ana raɗansa ne, duk inda ka raɗe shi Allah sa yana wurin fa. Allah kuma mai jin maganan kowa da kowa ne, komai da komai, sama da ƙasa. In an raɗe ka, ai ba raɗe ka ba, tunda ina nan tare da su, kaman kai aka gayawa. Rabbi Ubangiji na ba a raɗansa, wanda ya raɗe ni ya raɗe shi, shi ko ya rabu qawla fis sama'i wal ard, duk abin da ake faɗi, inna ya rabu sirra wa akhfi, duk abin da aka ɓoye Allah yana nan yana ji. Ya lamar qawla fis sama'i wal ard, huwa shi Allah shine as-sami'u mai ji, al-alim masani.
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Bal qalu abghasu ahlamin bal huwa ash-sha'ir falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun. Bal ba wannan kadai suke faɗa ba, suna ce wannan mutum mai sihiri, wannan mutum ne dan uwanmu, ya kulu yana cin abinci yadda ake cin abinci, yana shan ruwa yadda ake shan ruwa.
To don me ake ganin abin mamaki? To ai mai sihiri ne, mai sihiri in ya ba da mamaki abin mamaki ne. Wani lokaci sai mutum ne ba manzo ne ba, in suka ga abin mamaki mai sihiri ne. Bal qalu adghasu alamin, wani lokaci ka tai Allah bai za a riƙe cikin maganganu, ai kaman dankin tsintsiya ne, ga wancan ga wancan, asari lawwal yattaba hafa yatum la bukratan wasila. Wato wa maganganun mutan da yake tattarawa, yake tattarawa a karanta masa safe da yamma, ya fito yana gaya wa mutane maganganu ne kurin inna mutan irin tatsuniya irin na mutan da. Bal tayahu sai ta kai ba ma haka ba ne, shi kawai ya ma keri abinsa, shi ya kirkiri abinsa. Sun ce mai sihiri, sun ce a'a maganan banza ne wanda ya koya a wurin tatsuniyoyin mutan da, sun ce a'a shi ya kirkiro abinsa, za su ƙara wani ma. Bar ƙara ba za su alalin bari tare bal huwa sha'ir, kai mawaƙi ne ma. To wayannan abubuwa dukkan su cewa shi mutum ne kam eh gaskiya ne mutum ne, amma mutum manzon Allah ba. Amma duk wanda aka faɗi ai ƙarya suke yi, rashin makama ne. Dama ƙa'idan mai ƙarya kenan, kame kame, ya kama wannan ya kama wannan, ya rasa inda zai kama. Ka cikin irin wannan idan mutum yana so ya ture khususiya ta bayin Allah, misalin an ambaci masu ɗariƙu a ce ai mushrikai ne, a'a masu bid'a ne, a'a masu yaudara ne, a'a masu nuna wani abu ne. To wannan duka kame kame ne, babu wani abu wanda ya tabbata sai dai gadon waɗancan dai, kamar yadda waɗancan suke kame kamen ture annabci, haka kuma waɗannan suke kame kamen ture khususiyar da Allah ya yi wa bayin Allah. Su ce a'a ai sihiri ne, ai duk dai ba abin da ba a faɗa irin kame kame ɗin. A ka'idan musulunci in ka ce wa mutum mushriki to ka huta, ka kai shi matuƙar matuƙar masauki na kafi, banda wanda suke ce ba su da Allah, ba wanda ya mushriki kafirci. In da kace masa kafiri mushriki to ka huta da ce masa kafirin ma ka gama, ko baka da iko ka ce masa aikin sa bid'a ne, domin in ka ce aikin da yake yi bid'a ne to ka ƙaryata kanka kenan, ka dangana wa annabi wani abun da baya tare da shi. Domin ma'anan bid'a wani abu ne wanda aka yi shi mai kyau amma ba ta hanyar da annabi ya yi shi ba, shi ne ake kiransa bid'a. To idan ka ce wannan mutum mushriki ne amma aikinsa bid'a ne, to ka ce kenan akwai shirku na sunna. Babu ko zunubi ƙarami babu na sunna, balle kaba'ira balle shirku. To duk wannan kame kame ne irin na waɗancan din asari na walidata ta ba fa yatum da bukratan wasila, su faɗi wannan su faɗi wannan don dai kar a ce annabi Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Bal wa sha'ir falyatina bi ayatin, na ce to ai dai duk da haka dai annabi ne, to an ji, to inda annabi ne ya kawo mu'jiza ya nuna mana, ai an ce annabi Isa yana raya matattu, to ya raya matattu mu gani ma. An ce Annabi Musa yana da sanda, duk abin da yake so sandan za ta yi masa, to ya kawo sandansa mu gani mana. An ce annabi Sali yana da raƙumi taguwa mai shayar da mutane nono, ya kawo mu gani mana. Falyatina bi ayatin, ya kawo mana wata mu'jiza ya nuna mana, kama ursila lawwaluna, yadda aka aiki annabawan da aka ba su mu'jizozi in shi annabi ne. To a ka'idar da Ubangiji ya ajiye, idan an nemi a kawo mu'jiza a nuna, in Allah ya amsa ya kawo mu'jizar ya nuna, to fa in an kafirce ba sauran zama a duniya sai halakarwa. Kuma Allah yana son larabawan Qurayshawa su zauna shekaru suna ta aihuwan ƴaƴan da za su zama sahabbai. Saboda haka ba za a kawo musu wata mu'jiza a nuna musu ba, balle su kafirce, balle a halakar da su. Dama Allah ya alƙawari halakar da al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ke kifar da garin Annabi Ludu, ko yake saukar da bala'i irin na Adawa ko Samudawa ba. Falyatina sukan ce ya kawo mana bi ayatin wata mu'jiza kama ursila lawwaluna, yadda aka aiki mutan da aka ba su mu'jizozi mana.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minun. Wadanda na magana da wani ce da Allah duk abin da ake faɗa na sukan dariƙa da Allah faɗa mini in ji in baka amsa. Sai ce wallahi suna magana kan kyallen kun nan, wai kuna bautan kyalle. Nace da Allah kai baka taɓa yin sallah akan buzu ba ko tabarma, yanzu sallah buzun kai wa sallah ko tabarmar. Nace wannan kyalle namu ka je ka tambayi Najeriya, kyallen da take ɗaurawa ɗin nan gefe ɗaya kore gefe ɗaya kore tsakiyar ƙofari, me amfanin sa? Me amfanin wannan kyallen? Alaman Najeriya. Haka ne ko? Gefe ɗaya kore gefe ɗaya kore tsakiyar ƙofari, me amfanin sa? Ai wai ma'anar wai alaman Najeriya. In an aiki ambassador ya je ɗaura wani kyalle ko fari zalla ko kore zalla za su yarda? Sai ka yi musu haka dai gefe ɗaya kore gefe ɗaya kore tsakiya fari ko? To wannan kyallen da muke shimfiɗawa baya nuna komai illa alamar mu ƴan Tijjaniya ne, haka muke wazifar mu. Ba wai don muna shimfiɗa don annabi zai zo ko sahabbai ba ne, kai ma mai sallah in kana sallah annabi zai zo. In bai zo wajen sallah kamar yake da sallah taka, me yasa in kai ta yake ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, da bai zo ba ka ce assalamu alayka?
Ba muna shimfiɗa annabi ba ne, annabi ya fi ƙarfin haka, ba ya fi ƙarfin dan wannan ƙaramin kyalle sallallahu alaihi wasallam. Sai ai ana ce, nace to kai baka lura lokacin da muke yara ba, wuta muke hurawa mu kewaye ta muna karatun Qur'ani, ba ta wace mana bayin wuta ba, dan mun kewaye kyalle mun yi zikiri sai ta mana bayin kyalle. To duk da abin da aka tambaye mu, in dai da kyakkyawan niyya wallahi muna da amsa, in dai da kyakkyawan niyya. Amma wanda yake cewa zai yana so ne ya gajiyar da kai ya bata sunan ka, duk abin da kai ba za ka samu, ba za ka samu. Kamar misali yanzu irin takardun nan da suka fito sababbi, a cika su da kwando, a cika kwando ɗaya ko da alƙur'ani, a ajiye gaban mutum, a ce zaɓi kwando ɗaya, ga wannan alƙur'ani ne cike, wannan ko hoton Awolowo ne, ka ɗauki kwando ɗaya, wani kwando za ka ɗauka? Eh? Ha, kai ga ƙur'ani ka ɗauki kwandon Awolowo? Ka zama kafiri kenan, ka bar ƙur'ani ka ɗauki Awolowo. To sai ya ce maka a'a, a'a kai haƙuri, wallahi wannan takardu da kake gani na ɗauke su ne saboda biyan buƙata. Ce oho, ai ka abin da ka faɗa ya muni, ka ce Qur'ani baya biyan buƙata kenan, sai wannan takardun wannan mutumin ne suke biyan buƙata. A ba haka ba ne wallahi. Wato ina da irin wannan Qur'anin a gida, ko malamai sun ce in mutum ya karanta Qul huwa sau uku kamar ya san Qur'ani, amma wannan takardun ba ni da su, saboda haka na ɗauke su. Kace zai ka zama dai kafiri tun da ka ɗauki takardun hoton wani mutum kamar Qur'ani. A da Allah kai haƙuri. Shin kan Qur'anan nan da aka kawo me aka bayar aka ba da su can da farko? Ba kuɗi aka bayar ba? Wa'ancan da suka kawo Qur'ani suna sai baka ce musu kafirai ba, sai ni na ɗauki kwandon kuɗi na ka ce ni kafiri. To in abu da kyakkyawan niyya sai a warware, amma in dai ana so ɓata addini ne, dama shirin su daga Vatican a ɓata addini ne. Duk abin da aka bayar wa kan aksar shi jadala, in an faɗi kaza ku je kaza, in an faɗi kaza ku ce kaza, a ɓata waliyai, a ɓata musulunci, saboda a jefar da shi a koma abin da Amerika take so. Allah ya kiyaye mu. Ma amana qabla min qaryatin halaknaha afahum yu'minun. Ma amana qabla min qaryatin halaknaha, ai dukkan waɗannan alƙaryun da muka halakar tun da adawa da samudawan ɗin da ashabul rasi da sauran ƙasa garurukan da muka halakar, ai su ma sun nemi annabawansu su nuna musu mu'jiza in suna so a yi imani. To sun yi imani ne? Ai ba wanda suka yi imani sai ƴan kaɗan a cikin kowaɗanne a cikin jama'ar annabawa ɗin. Afahum yu'minun, su ɗin yanzu ko kaka abin mamaki ɗin. Wala wannan nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamuhumul mauti wa hatana alayhim kullu shay'in qibala ma kanu liyu'minu illa insha Allah. Ba wai mu'jiza ɗaya ba, ba wai aka kawo mala'ika ya bi ka ga annabin Allah, ga annabin Allah ba, a'a, da za mu kawo dukkan mala'iku mu sa suna nuna ka Muhammadu manzon Allah ne, Muhammadu manzon Allah ne, suna gani. Ko mu tada matattu duk zai ga Muhammadu manzon Allah ne, Muhammadu manzon Allah ne, mu tada komai da komai Muhammadu manzon Allah ne. Idan ban ba su imanin ba za su yi imanin ne? Haka Allah yake cewa walau anna nazzalna ilayhim malaikata wa kallamuhum al-mauta wa hasharna lahum kulla shay'in qibala ma kanu liyu'minu illa in sha Allah. To akan arsalna afahum yu'minun, su din za su imani ne? Ai ba za su imani ba, kamar yadda na farko din ba su imani ba, sai yan kaɗan.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Ma arsalna qablaka illa rijalan yuhi ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Da kuke cewa basharun mutum ne dan uwanku, mutum ne dan uwanku, eh haka ne. Ku kam na san ku jahilai ne mutanen Makka, ba ku taɓa ganin annabawa ba, wannan shine annabi na farko tun daga annabi Isma'ilu har yanzu. Amma Yahudawan da kuke haɗa kai da su, kuna neman su tambaya muku wasu tambayoyi, ko suna sa ku ku wasu tambayoyi, tambayan rai ko tambayan Ashabul Kahfi ko tambayan Zulkarnaini, ku tambaye su mana, ai su suna da annaba, shin annaba nasu mala'iku ne ko mutane ne? In ku ba ku sani ba, ku tambayi masana, fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamuna. A in ba ku sani ba, ku tambayi masana. Wannan irin aya ta zo sabi alqur'ani, ita aya takan sauka ne akan wani sababi, da ta riga ta sauka kan sababin, to ta gama da shi, komi kuma sai a kawo a sa mata, komi yana kamata ita a sa mata. Duk abin da baka sani ba yana cikin Qur'ani, to ka nemi wanda ya san shi ya sanar da kai shi. Komi yana cikin Alqur'ani, abin da duk baka gane ba, ka nemi wanda ya san shi ya nuna maka shi. Wani mutum mai jayayya cikin Alqur'ani ya ce Qur'ani ya ce komi yana cikin Alqur'ani. To an ga wata mala a garin da ya ba mu da masanin Qur'ani da fassararsa kaman ka a garin nan. Yanzu buhun shinkafan garin nan masa nawa ake samu? Ka faɗa mana cikin Qur'ani. Sai ya kirawo, sai malam ya kirawo masa wanke daga cikin masu yin masa. Yace ko yin masa irin masa garin nan, da Allah buhu irin wannan masa nawa yake yi? Tace ai masa kaza muke yi a irin wannan buhu. To ka ji amsa ka. To wannan Qur'ani ta Qur'ani ne mana Allah ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Abinda baka sani ba tambayi wanda ya san shi. Ni ban san masa ba, ita ta san masa, na tambaye ta faɗa, ba shi amsa ka zo da Qur'ani ba. Abinda duk mutum bai sani ba Ya tambayi masanansa in dai ba so yake rushe addinin ba. To abin da suna yin sa ne don son biyan bukatan ƙasashen waje a rushe addinin dai. Fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamuna. Ku tambayi masana, masanan al'amari in ku ba ku sani ba, ku tambayi masana. Wato yadda safu safu na halitta yake a lokacin da ba a gaure haka ba, yana cewa fa jama'nahum jam'an yawma idhin yamuju fi ba'd, ba'dhum yawma idhin yamuju fi ba'd. Yanzu na cikin gauraya ne tun daga hijira tana da shekara 656 har yanzu. To mutane suna shiga juna tun daga shigowar Yajuju da Majuju, daga baya Nasara suka shigo, to aka gauraya. Yanzu kowa da an gauraya ne, ba sahu, ba sahu. Yanzu yadda sahun yake, sahun annaba shine a gaban Allah. In annaba ba sa nan, masu karɓan aikin su su ne sahun waliyai. Daga sahun waliyai to sai sahun muminai masu wannan su ne sahun baya gaba ɗaya. To idan nasara ya mallaki ƙasar musulmi, yanzu wane ne sahun gaba? Sahun kafiri mana. Gaba ta koma baya ko? Malamai suna ina kenan sahun baya? To ai sahun gaba yanzu kafirai. To su kuma sun wawa sai masu ƙarfi, soja kenan za su nema masu isar da umarnin su. To shi sai abin ya gauraya, sahun kafirci ya koma baya, sahun masu ƙarfi ya biyo, sahun masu kuɗi ya dubo sahun masu kuɗi ya dubo sahun masu ƙarfi, sahun masu sana'a ya dubo sahun masu ƙarfi, sahun masu kuɗi ya dubo sahun masu sana'a. Malamai ko suka za su suka waiwa su ma suna duban su sarakuna, su attajirai, su masu sana'a. Shi kenan aka bar kaɗan ne yanzu suke tare da Allah a cikin malaman kamar yadda yake zuwa. Saboda haka aka gauraya yanzu aka rasa wanne ne sahun gaba ne, sahun malaman ne wajen in wajen Allah za a yi su ne, in wajen duniya za a yi kuwa ba su ba ne. Akwai magadan annabawa, akwai magadan nasara. To in duniya za a nema, magadan nasara su ne sahun gaba. In ko Allah za a nema, malamai su ne magadan annabawa. Saboda abin ya gauraya, ka san kuma dole ne mai neman abinci ya nemi duniya. Saboda haka aka rasa waye mai gaskiya yanzu, magadan annabawa ne da gaskiya ko magadan nasaran ne. Saboda haka aka gauraye, yanzu sai dai wanda Allah ya masa muwafaqa kawai. Ma amara qablahum qarshin haraknaha afahum yu'minun wa ma arsalna qablaka illa rijalan yuhi ilayhim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'am wa ma kanu khalidin. Su annabawa ai mutane ne wanda muka yi musu jiki kamar mutane. To kawai don ka ce mutum yana cin abinci ka soke shi ne? Mali hadar rasul ya kuru ta'ama yamshi fil aswaq. Ai ba su ka ba ne cewa mutum yana cin abinci. Tunda muka sa musu jiki, ban ga su kamar jikin jikunan mala'iku ƴan uwansa abokan zaman sa wajen fada na ba. Da mala'iku da annabawa wuri ɗaya suke wajen Allah, amma annabawa su ne a gaba, su mala'iku suna bayan su ne. To su suna da jiki mai cin abinci su annabawa, saboda za a aiko su wajen mutane ne, za su ɗauki uniform irin na mutane da za su yi magana da su. Su ko mala'iku suna nan cikin yadda suke, za su suna annuri ne kamar da. Amma da Allah ya sallallahu alaihi wasallam, ai tunda muka yi musu jiki kam lalle ne su ci abinci, ba za mu yi musu jiki ko mu ce kar su ci abinci ba. Ba ma kanu khalidina. Kuma in an ce za su mutu, ai mutuwa lalle ne a wurin mutum, dole ne mutum ya mutu. Suna cewa ai bari ka gani, ai zai mutu a huta, ai zai mutu a huta. To aje idan mutum wani abu ne, ai yana da magada, magadan za su ɗauki wannan aika har zuwa tashin duniya. Su Abubakar suna nan, su Umaru suna nan, su Usman suna nan, su Aliyu suna nan, manyan sahabbai za su ɗauki wannan aika su miƙa wa tabi'ai, tabi'ai su miƙa tabi'u tabi'ina har tashin duniya. Wannan aikan na manzon Allah zai dinga cin gaba ne, dan ya mutu ba wani abu. Shi mutuwa dole ne ya mutu tunda ba shi ne Allah ba, amma mutuwa ba za ta ma'ida, ba za ta rage masa lamari ba, sallallahu alaihi wasallam.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Shehu mu yana cewa wannan aya tana nuna cewa lalle ne ɗan adam ya nemi ilimin addini ya yi addini, ya nemi ilimin duniya ya yi aikin duniya. Tunda Allah ce ma ja'alna jasadan la yakuluna ta'ama, tunda aka yi maka jiki to dole ne ka nemi abinci, kuma ba za ka dawo ba za ka mutu, to dole ne ka yi ibada, dole ne ka yi ibada tunda ba za ka dawo ba za ka mutu, dole ne ka nemi abinci tunda kana da jiki mai neman abinci. Amma ja'alna jasadan la yakuluna ta'am wa ma kanu khalidin thumma sadaqnahum alwa'da fa anjaynahum wa man nasha wa ahlakna almusrifin. Haka su annabawan mun musu alƙawari, wa anjayna allazina, zaka ji wa anjayna allazina amanu wa kanu yattaqun, zaka ji fa anjaynahu wallazina amanu ma'ahu fil fulk, zaka ji wa anjaynahu wallazina ma'ahu. Dukkan annabawan mun yi musu alƙawari, thumma nunajji rusulana wallazina amanu kazalika haqqan alaina nunajjil mu'minin. Annabawan mu tun daga annabi Nuhu wanda ya sha gwagwarmaya da kafirai shekara 50,000, daga ƙarshe ya aka yi?
Muka kawo ruwan tufana, muka halakar da kafiransa, muka tseratar da shi da shi da mutanensa. Sannan muka sake shimfiɗa sabuwar duniya ta Adawa, muka aiki annabi Hudu. Ya aka yi da suka kafirce maza, wanda suka yi imani da shi muka tseratar da su, fa an je na wallazina ma'ahu, muka tseratar da shi da jama'a da suka yi imani da shi, muka halakar da kafirai. Haka Samudawa, haka annabi Lut da mutanensa, haka Annabi Ibrahim da mutanensa. To kai ma ya Rasulullahi za mu tseratar da kai da kai da mutanenka, kuma za mu halakar da waɗannan kafiran. Inna barsha rabbika la shadid, innahu yubdi wa yu'id. Za ka ga irin dankan da za mu yi musu, amma da yake dankar annabi Muhammad yana cikin mutanen, ba a yi musu mummunan danka yadda ake kurari din ba. Suna tare da ainihin rahmatin rabbani yake kawai mutum 70 ne kawai aka kashe ranar dankan din. Naftil bathil kubra, ranar babban dankan mutum 70 kawai aka kashe. Mutum 70 kawai, ba dubbai ba, mutum 70 kawai aka kashe, aka daure mutum 70 shine dankan. Saboda suna tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, duk azabar da aka yi ne musu ba za ta kai kamar yadda za ta faru akan waɗansu ba. Kuma na sha fa an je na sun masadakna murwada, sannan muka cikawa annabawan mu alƙawarin su cewa za mu tseratar da su da waɗanda suka yi imani da su, kuma za mu harkar da kafiransu. Wa an je na muka tseratar da su, wa man nasha'u, da waɗanda muka ga daman tseratarwa. Abin da ya zace ya saba da fa an je na allazina amanu wa kanu yattaquna, fa an je na wallazina ma'ahu, to dan wa man nasha'u aka sa, domin wani lokaci akan harkar da kafirai, amma wata hikima ta sa a bar wani kafiri ba harkar da shi ba, kamar an harkar da mutanen Fir'aun da mutanensa, amma an bar Samiri ba harkar da shi ba. Sai irin wannan wa man nasha'u, mu tsayatar da su da wanda suka yi imani da ba wanda muka ga damar bari. Wa ahlakna al-musrifin, sai mu harkar da kafiran masu banna din, kamar yadda zaka ji in tarihin su ya so ma shigowa nan, sai ka ji Allah ya ce innahum kanu qauma sau'in fa aghraqnahum ajma'in, innahum kanu qauma sau'in fasiqin. Mutanen banza ne, sai muka halakar da su, muka tsayatar da Nuhu. Mutanen banza ne, kaji Allah yana ambata mutane, yana ce musu mutanen banza. In ya ambaci mutanen kirki ko ce mutanen kirki. Innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, innahu kana siddiqan nabiyya, innahu kana mukhlisan. Amma wannan innahum kanu qauma sau'in, mutanen banza ne, fasiqin. To sai ka zabi duk wanda kake so. In kana so Allah ya maka kirari, to hanyar annabawa da bayin Allah zaka ɗauka. In kana so Allah ya tsine maka, ya kira ka cikin mutanen banza, to hanyar mutanen banza masu zagi, masu gaba da mutanen kirki su zaka ɗauka. Duk wanda ka ɗauka akwai inda zaka, akwai hanyar tana nan, ga hanyar yarda Allah ya samu daga ciki, ga hanyar fushi Allah ya kiyaye mu. Afa man ittaba ridwanallahi kaman ba bi sakhatin min Allah, a ce wanda ya bi hanyar neman yardan Allah yayi daidai da wanda ya bi hanyar neman fushin Allah? Ai ba su daidai ba. Saboda haka an bayyana komai da komai da asili a cikin wannan Alqur'ani. Wa man nasha wa ahlakna al-musrifin, sai muka halakar da masu banna, kafirai kenan.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Ya ku Larabawa, ko ya ku bani Adam, kaman cewa ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an. Ya ku Larabawa, musamman Qurayshawa, laqad ja'akum rasulun min anfusikum kenan. Laqad haqiqa anzalna ilaykum kitaban, mun saukar muku da wani babban littafi, fihi zikrukum, a cikin wannan littafi akwai sunanku, akwai ɗaukakar darajar ku a cikin wannan littafi. Ya mutum a ce dangin, ai danginka ya zama babban mutum a ƙasa ma wani alfahari ne, balle danginka ya zama babban mutum a wurin Allah, ya zama shine shugaban annaba, shine shugaban halitta gabaki ɗaya danginka ne. Wannan maimakon kai alfahari da wannan abu ka komo kai ne farkon makiyin wannan daraja. Na saukar muku da littafi wanda ya ɗaukaka darajar ku, na aiko muku da annabi wanda ya ɗaukaka darajar ku, afala taqilun, me yasa ba ku da hankali? Ku rungumi wannan annabi, ku zama ku ne farkon wanda suka yarda da wannan littafi da wannan annabi, tunda yake darajar ku ne.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Da yake duk abubuwan da suke suna zaluntar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Sun cuci annabi sallallahu alaihi wasallam, sun masa ƙarya, sun ce ba Allah ne ya aiko shi ba, sun zalunce shi. To hakika wanda suke yin irin wannan zalunci duk za mu yi maganin su. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan, da yawa muka halakar da mutanen alƙarya wanda take mutanen sun zama azzalimi aruha, wanda mutanen suka zama azzalimai, suna kin annabawa, suna munana musu. Wa an shana ba da haƙar naka qauma nakare. Bayan mun halakar da waɗannan kafirai sai mu kawo sababbin mutane, mu aiko musu sabon annabi. To kai bayan ka dai babu wani annabi, amma malamai ne za su yi ta gadon ka daga nan har zuwa tashin duniya, sallallahu alaihi wasallam.
فلما أحسوا بأسنا فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Ba'sana idza hum minha yarkadun. Falamma asu basana idza hum minha yarkudun. Su kafiran idan mun aiko annabi sun masa lalata, sun masa lalata, sun ki, sun ki, ya ce wallahi jama'a wannan abin da kuke yi ni ina ji muku misla ma asaba qauma nuhi na qauma hud na qauma salih wa ma qauma lutin minkum ba'id. Ina ji muku tsoron abin da ya sa mutan da sai a halakar da ku ban kuna so a kawo halakar mu gani. To bayan an kawo halakar, in halakar ta zo sun ganta da ido sai su ta ihu suna gudu a gari, wayyo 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 wayyo, suna gudu a gari suna ihu ga bala'i ya sauka. Idza hum minha yarkudun. Falamma asu basana, daga sun fahimci azaba ta zo mai halakar da su din, idza hum minha yarkudun, sai ga suna sukuwa a gari suna ihu, suna ihu, ya wailana, ya wai wayyo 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 wayyo, ga azaba ta zo. La tarkudu.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
La tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun. Allah ce a ba ku lokaci azaba ta zo ba, in gaskiya ne azaba ta zo, don me kuke sukuwa a gari? Kar ku sha wahalar sukuwa, ku koma ku zauna cikin ɗakunan ku da sitirim naku, manyan gidajen nan naku, koma ku zauna kamar da mana. Don me kuke sukuwa? Ku koma cikin manyan gidajen nan naku mana, ku zauna kamar da. Warji lama utriftum fihi, ku koma wurin da kuke shan gata ɗin nan, inda kuke jin daɗin nan, kuna mai da duk abin tsoro abin wasa abin dariya, ku koma kamar da mana. Warji ila ma utriftum fihi fa masakinikum, ku koma manyan gidajen nan naku mana, la'allakum tus'aluna. A zo ana tambayar ku, mai gida mun dawo, uwar gida ta aiko a kawo kuɗi, a je a tambayar ku abubuwan da aka saba mana, ku koma ku zauna kamar da mana, a riƙa tambayan ku abubuwa a matsayin ku na manya. Yau ga kuna yawo a gari kuna ihu kuna sukuwa.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Qalu ya wailana inna kunna zalimin. Me suke faɗa lokacin da suke sukuwa a gari suna ihu din ne? Suna ce ya wailana, wayyo kaitanmu, wayyo halakanmu, inna kunna zalimina, mu ne muka cuci kanmu, dama annabin wani ya faɗa mana, ashe ku annabi ne na gaskiya, wayyo wayyo, sai ta ihu. To a cikin inda mu mutane annabi sallallahu alaihi wasallam ne, to sai Allah ya mana gafara in mun yi tuba, mun ce mun tuba, muna da alƙawari a wurin Allah. Shedan ya ce ya dinga bin mu da batarwa kenan har numfashin mu na ƙarshe. Allah ko ya ce ni ko na dinga bin su da gafara kenan matukan sun tuba har numfashin su na ƙarshe. Saboda haka mu ta tuba, mu ta tuba, mu ta tuba. Kaga Fir'auna ai har ya faɗi kalmar rabin kalmar tubar amma ba yadda ba. La ilaha illa allazi amana bi amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Da ya ga halaka yayi ta ihu yana ce yayi imani da wanda bani Isra'ila suka yi imani da shi ɗin nan, bai faɗi sunan Allah ba ne. Yayi imani da wanda bani Isra'ila suka yi imani da shi ɗin nan, yau shi ya zama musulmi, ya zama musulmi. Allah ya ce ba musulmi na zaka ce ba, mufsidina dai, mufsidina dai. Allah ya hana shi ya faɗi la ilaha illallah din. La tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun. Qalu ya waylana inna kunna zalimin. Suna ihu suna ce ya halakan mu, ya halakan mu ne muka zalunci kanmu.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين. Haka za su yi ta yi suna ihu suna sukuwa a gari har mu mai da su girbabbu. In lokaci ya kare, in kwana 8 aka ba su, kafin kwana 8 ne za su halaka, kamar yadda sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuman fatara alqawma fiha sar'i ka annahu a'jazu nakhlin khawiya. Ko kuma kwana 3, tamatta'u fi dhalikum thalathata ayyam zalika wa'dun ghayr makzub, irin na Annabi Salihu kenan. To in lokaci kwana 8 ya kare duk sai mu girbe su, su faffadi ko ina gawaye. In ko kwana in sun kare sai su faffadi ko ina ko ina gawaye. Hatta ja'alna hasidan, sai mu mai da su girbabbu, khamidina, suna matattu, ka annabi ganau fiha, kan ba su ne suka rayu a garin suke ta jin daɗi ba.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Amma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ubangiji ya ce ban halicci sammai da kasai da abin da yake tsakanin sama da ƙasa don wasa ba. Mutane suna tsammanin kawai zan halicce su ne in kawo su duniya, in ba su daraja, in sa mala'iku na su yi wa babansu sujjada. Sannan wani babban mutum a wuri na mai mini ibada shekara dubbai dubbai, saboda ya saba da babansu kurun ce na ƙi shi na kore shi, shi ne Iblis, saboda darajan ubansu, in sanar da ubansu ilimi, in ba shi daraja, in ba su daraja, in kawo su duniya, ina ba su numfashi a iskata, ina ba su ruwan sha, Ina ba su abinci, ina ba su kowane irin jin daɗi, kawai don su zo su yi wasa, su yi jayayya da annabawa na, haka suke tsammanin za a yi? Ba haka ba ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ban halicci mutane da aljanu don kawai ba sai don su bauta mini. Saboda haka yanzu zuwan mu duniyan nan an kawo mu ne ma'aikata. Yanzu kamar an turo mutane ma'aikata daga ƙauyuka sun shigo nan Kaduna, an ba su gidaje, sun zo kwamishinoni, an ba su motocin aiki, an ba su ofis. To idan mutum in gari ya waye ran Litinin, idan ya ofisa, in ya je ofis, ya kira mutane, ku sauko mai karta. Sai ta karta har lokacin tashi daga aiki ya yi su yi. Gobe ma haka, jibi ma haka, kwana nawa za su yi suna aikin gwamnati? Idan mai gewaya ya zo, ya zai ce musu? Aho, don karta aka yi wannan ofis ɗin? Don karta aka ba ku gidaje? Don karta aka ba ku mota? Don karta ake biyan ku albashi? To mutane ba su yarda da haka, wanda wasu halittar mutane, balle Allah da ya halicci mutane kawai ya kawo su duniya su ce su wasa kawai za su yi, ba za su bi umarninsa ba? A'a, sai ya halakar da su. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ban halicci sama da ƙasa ba da abin da yake tsakanin sama da ƙasa irin mu ɗin kenan, la'ibin don wasa.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. Masu cewa Allah yana da ɗa kuma magana su ta girma, ta fi kowace magana girma. Yakadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Dan me? An da'aw lir-rahmani walada. Wato da sama ta ji labarin waɗansu sun ce Allah yana da ɗa, ta yi kamar za ta tsatsage ta zubo. Da ƙasa ta ji haka, ta yi kamar za ta tsatsage ta huffuje. Duwatsu da suka ji haka kamar za su faɗo su zama gari, saboda babbar maganan ƙarya da ake wai Allah yana da ɗa. Ake haba, ni ɗin ne zan yi ɗa? Da ake samun ɗa ne? Na ce sai an yi wasa ake samun ɗa. Haka zan zama mai wasa? Ai sai an yi wasa ake aihuwa. Ai da ina son in yi ɗa, ai ba sai na je can wajen ku ba, a waje na zan yi ɗan, ba sai an yi wasa ba. Menene a wajensa? Annabi Muhammadu. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadhnahu min ladunna. Da ina so in yi ɗa, ai da ba sai na je can wajen ku can in zaɓi ɗa ba cikin mutane masu jikuna, nan waje na zan ɗauki ɗan. Domin daga huwiya sai ahadiyya. Ba wanda ya san ahadiyya sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkan halitta wahidiyya suka san Allah da ita, san shi da ahadiyya ba. Wato daga huwiyya, huwiyatu zati kullu haqqi, sai ahadiyya. Ahadiyya ba wanda ya san ahadiyya sai Annabi Muhammad shi kadai. Shine kadai za ta ce qul huwallahu ahad. Amma sauran halitta ko annaba sai ce wa ilahukum ilahu wahid. Ba wanda ya san Allah kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wanda ya fi kusa da Allah kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wanda ya fi daraja cikin halitta kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai ta da zan yi ai ba sai na je na karato wajen su Uzairu can cikin mutane ba, a'a, ko can wajen su, a'a, da daga waje na zan ce ga ɗana. A'a, ai ɗa wasa ne, wasa ya koru gare ni. Duk wanda ya ɗa to yayi wasa kamun ya samu ɗan. Wasa ya koru gare ni. Lattakhadna min ladunna in kunna fa'ilin. Da ina yin ɗa ai da haka za a yi, to ba ni da ɗa. Ya koru, ɗa ya koru ga Allah, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. Sun ta bari ko? Akwai abin da za ka karanta ne? To ga sun yi. To, بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. Bal ba haka ba ne. Alhaqqu yana da martabobi uku, batil yana da martabobi uku. Wato akwai martabar fi'ilu na haqqu, akwai martabar sifatu na haqqu, akwai martabar zati na haqqu. To martabatul fi'ili shine umurni, amrun bil ma'ruf wa nahyi anil munkari. To wannan in ya zo sai ya buge kafirci ba da wuri. Sai ya zo, Allah gaskiya ta buge kafirci. Kai haka da hannunka, na biyu bil haqqi al batil. Kai haka. A ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa a cikin wannan larabci kace ka yarda tun daga zuciyarka har bakinka Allah guda ɗaya ne, shine ubangijin komi da komi, shine ubangijin komi da kowa, shine komi da kowa, shine ubangijin mu, bai da farko bai da ƙarshe. Ka ce ka yarda da haka, kuma ka ce ka yarda Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini. Kuma ka ce ka yarda Yesu wato Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, kalima ne daga Allah, ruhu ne daga Allah, wani abun mamaki ne daga Allah, wanda Allah ya yi shi da uwa ba shi da uba, kamar yadda ya Hawwa'u ba ta da uwa, kamar yadda Adam ba uwa ba uba, mu kuma yayi mana muna da uwa muna da uba. Ko Kowane mutum ma in uwarsa ta samu ciki wajen ubansa, ba uban da yake dawowa ya jefa rai cikin uwarsa ba, a'a, Allah ne ke jefo rai din kamar yadda ya jefa rai cikin Maryamu. Saboda haka Allah ba uban kowa ba ne, lam yalid wa lam yulad. Ka yadda abin da ka faɗa? Ka yadda ko? Ka ce alhamdulillah, ka zama musulmi yau. Duk musulmin duniya mu ƴan uwanka ne, duk abin da ya zama dole akan mu ya zama dole akan ka. Zaka je kai wanka, akwai maka sallah biyar, kuma ba za ka sha ruwa ba sai da daddare. Kai niyya za mu karasa wannan azumi tare da kai. Allah baka dukiya ka fidda zakka, Allah ya baka dama ka je haji. Yau duk abin da ba shi da kyau wajen musulmi ba da kyau wajen ka, kamar cin naman alade, kamar shan giya, kamar kwana da matan banza, duk waɗannan musulmi ba sa yi. Menene sunan Kanada ko quality? To yanzu wani suna ke sunan musulmi? Abdullahi. Ma Abdullahi, Abdullahi, masha Allah, mala Abdullahi, mune maka murna, mala Abdullahi. Yanzu zaka je kai wanka nan ka dake sadaka ka abin riga ku fashi.
Sai yake tambaya zuwa gare ka bayan gaisuwa ta da fatan alhairi.
Ka je kai riga ka je ka riƙa tambayar musulmi su yadda ake.
Na tambayin da akan urula. Yace shi yana da injina ne, kuma kuɗin da yake samu nisabin su baya kai ko kuma kai nisabi ba sa kaiwa shekara. To yaya zakkan su, ko ne fitarwa da injina ne?
Idan mutum yana da urula yanzu dai ka san babu ba a zakkan motoci, amma mai sai da motoci in lokacin zakkarsa ya yi, kowace mota sai an mata kima a hada da kuɗin da ke hannunsa a sayar a yi zakka. Shi kuma wannan mai injuna ba kuɗi a hannunsa, amma inda wasu kuɗi da yake mu'amala da su, ko na abokai ne ko na banki ne, su zai fitar wa kuɗi domin yana da kwabansu.
Sai kuma ya ce ƙara da cewa an ce wai an haramta auren ƴaƴan ƴan uwa, kamar su wa kenan?
‘Ya'yan ƴan uwa? A'a, wato matar da kai da ubanta uwa ɗaya uba ɗaya haramun ce gare ka, matar da kai da ubanta uba ɗaya ko uwa ɗaya haramun ce gare ka, matar da kai da uwarta uwa ɗaya uba ɗaya haramun ce gare ka, ko kai da uwarta uba ɗaya ko uwa ɗaya. Wato dukkan dangi makusata wanda aka yarda aura sai ƴar baba da ƴar baffa, su ne aka yarda ga su dangi ne makusanta amma za a aure su. Ƴar baba wato ƴar wan ubanka ko kanin ubanka ko yar ubanka ko kanwar ubanka ko wan uwarka ko kanin uwarka ko yar uwarka ko kanin, wannan guda huɗu su kadai a cikin dangi makusanta su kadai za a aura. Kamar yadda surkai su Allah mana gafara, Allah ji kanmu, Allah mana gafara, Allah ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu, Allah saka shi mu da alheri, Allah ji musulmi maza da mata rayu da matattu, albarka na sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Allah biya bukatun mu da bukatun masu neman addu'a wurin Allah ya taimake masu taimakon musulunci, Allah kare kafirci, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye addinin mu da mutuncin mu da ƙasar mu, Allah sa ƙasar mu ta zauna lafiya, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah biya bukatun mu da bukatun wanda muke musu addu'a. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.